Na daga cikin abin da ya rage kaifin waɗannan bala'o'in, jama'a, sun taso babu shakka 1960s, 50s, 60s suka yi ƙarfi a Afirka. Wallahi tallahi jama'a, tasowar Izala da haka duk sharrin masharranci, Izala ta taimaka wajen rage kaifin 'yan bidi'a da mushrikai. Wannan kuma ba a Najeriya kaɗai ba, a ƙasashen Afirka. Kuma wannan credit ɗin, duk hassada, wallahi dole zai tafi ga Izala. Ina fatan mun gane. Amma babu shakka wannan sharrorin, jama'a, irin yadda suka taso a Afirka, Allah ya kyauta. Ba dan aka samu waɗannan matasan Izala suka taso ba, na'am, na kira su matasa ne. Na lokacin Rabiu Daura bai wuce shekara 25 ba, Bawa Mai Shinkafa bai wuce 22 ba, Yusuf Sambo bai wuce shekara 19 ba. Innahum fityatun amanu bi rabbihim zidnahum huda. Ba dan suka tashi ba lokacin suka yi wannan hujumi akan yan bid'an nan, bi ghaddin nazar na duk yadda zaka ce an yi abin ba ilimi, a'a, da ilimi. An yi abin da wauta, a'a. A lokacin wallahi tallahi wannan hujumin wallahi shine daidai da su, saboda kai baka san bala'in da aka kai a lokacin ba ne. Mutanen da sun halatta, an halatta musu farjin matan aure, su sun halatta wa kansu, sannan shi mai matar ya halatta, shi ubanta da ya ɗaura aure, kowa, ita kanta ta halatta, tana ganin karama ce. Wannan ɗaya ke cikin 100. Inna hala idal kubar. A kowane fage sai da suka yi dameji. To ba dan Izala ta tashi ba kuma, wallahi a lokacin ko technical wa'azi ba shine zai ba, sai an tara kwana an sa lasifika sun balle an mayar. Wallahi kuwa idan da ba a yi wannan bala'in haka ba ko sun shirya ne saboda abincinsu ne. Ba ganin aljani za a kore shi jikin mai ruƙuya ana jayayya da shi, in ya tafi ina zai je ya ci? Saboda haka su ma da gaske suke. Kai ka je ka saurari wannan Sidi, menene, Sidi Ali Sokoto, a cikin wannan ƙasar ɗin yadda ya faɗi. Kaulaha da ya zo, babban kafir, ya duba irin Aguiyi Ironsi mai kada, ya ce ya gafarta mishi kuma zai yi mulki hannan da shekara 100. Ya bar ƙasar kenan da watanni aka kifar da Ironsi, aka yi juyin mulki. Ka Kaulaha ya ƙarya kenan. To haka fa suke yi. Da ya zo wucewa nan Zaria a jirgin sama fa, wai sai ce ya yafe, ya gafarta mutanen Zaria kaf saboda albarkacin Malam Yahuza, Malam Yahuza mai Fathul Jawad. Kai baka san yan dariƙa ba, don an haife ka ne Izala ta zo. Wallahi ko jama'a, wallahi masu hankali ma ba sa iya bin su a lokacin, ba masu ilimi ba. Shi yasa kaf a tarihin Najeriya ba a samu malami ƙwaya ɗaya na Ƙur'ani ko na zaure ya bi su ba, ba su bi su ba. Ana samun wato wawaye ne waɗanda dama akwai rabin hankali ne a jikinsu, saboda abin ya wuce tunanin ɗan adam, ya wuce tunanin musulmi. Don haka gaskiya saboda Allah jama'a, idan mutum yana wa'azi sai ya rinka lura. Na'am, wanda ke da aƙida kaza kafiri ne, kaza ɗan biɗa, amma da wa ike bi ainihi? Ba ma cewa ba su, akwai su, amma na son ku gane ba su ne waɗannan ammatul amma waɗanda suka cika garuruka ba. Shi yasa ne mana karatun wancan littafi na Ɗan Fodiyo, menene yake da suna? Tamyizul Muslimina minal Kafirina. Dan Fodiyo ya rubuta shi ne saboda ya warware irin wannan ruɗanin, saboda wasu ba kafirai ba ne, ba su kafirta ba, wasu jahilai ne, amma an ba su kafircin a hannu. To ba za ka kafirta su ba. Akwai bayanai da malamai suka yi, duk Dan Fodiyo ya tattara ya kawo. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. To malam sai yake.